Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda ƙasar ta Rasha take ƙara goya wa jamhuriyar Nijar baya da kuma Mali gami da Burkina Faso, da kuma ƙara jaddada goyon bayanta ga wannan sabon ƙungiyar ta AES, da kuma ba su tallafi da dama gami da turo musu tarin makaman yaƙi domin tabbatar da tsaro. Haka zalika dai kuma ana sa ran cewa Rashin za ta fara gina makamashin nukiliya a jamhuriyar Nijar da kuma inganta harkar tsaro a ƙasar, musamman ma irin yadda 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye suka jima suna cin galaba a ƙasar, wanda sojan Faransa dai su gagara kawo ƙarshen ta'addancin, wanda kuma ana sa ran ma cewa tabbas dama lamarin ta'addancin akwai haɗin bakin Faransa a ciki, shi yasa ma ta'addancin ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa a yankin jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel. Haka zalika dai kuma za zai ƙara jin yadda buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da kuma Benin ya ƙara tada ƙura, yayin da wasu suka ce cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi, wasu kuma suka nuna goyon bayan su ga wannan buɗe bodar da aka yi a na Nijar da kuma Benin. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye duk dai daga jamhuriyar Nijar ɗin. Sai yasa muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ƙasar Rasha dai ta nuna sha'awanta da kuma son ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, musamman ma dai wannan ƙungiyar tasu ta EAS, yayin da ƙasar ta Rasha take ci gaba da ƙara nuna goyon bayanta da kuma ci gaba da ba su tallafin jiragen yaƙi game da kayan yaƙi domin tabbatar da tsaro a yankin. Tabbas dai jamhuriyar Nijar tana ƙara samun nasara ne tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi a ƙasar da kuma koran Faransa, yayin da aka musu koran kare a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ga dai cikakken wani rahoto daga bakin Sarauniya Mangu, ku ji irin furcin da ta kawo mana da kuma wasu rahotanni da ta haɗo mana akan yadda Rashan ke ci gaba da ƙara tallafawa jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ta AES.
To yanzu yanzu nan da sahe Pythagore ya kawo mana labarin cewa Papa Putin ya fito ya yi magana. Papa Putin ya yi magana akan Mali, Papa Putin ya yi magana akan AES, Papa Putin ya yi magana akan France da Algeria. Yawwa. To a taƙaice dai Pythagore ya nuna cewa Papa Putin ya fito ya ce Mali da Algeria babu comparison tsakaninsu. Ya ce shi bai comparing Mali da Algeria. Ya ce shi gurin shi yau so yake ba Mali kayan yaƙin da Faransa sai ta yi Faransa kayan yaƙi. So yake Mali sai ta shiga gaban Faransa da kayan yaƙi. Yanda Faransa take zuwa take ɗauko mercenaires take ba su kuɗi da bindigogi su zo su yi aika-aika a Mali, ya ce to zai kai Mali matakin da ita ma za ta iya ɗaukar mercenaires in ta ga dama ta aika su Faransa su je su yi aika-aika. Ya ce kuma ita Algeria in ita kan kanta ta san cewa kwanan nan kayan yaƙin da Mali ta samu, ta san cewa babu sa'insa tsakaninta da Mali, kuma ta san cewa yanzu haka inda ake Mali ta yi ƙarfinta. Ya ce kayan yaƙin da aka aiko ma Mali a kwanan nan ya sa Algeria da kanta ta ji tsoro. Ka ji batu. Mun ga delegation an zo sun wai a sasanta a gyara. Ashe kayan yaƙi aka kawo. Yawwa, to 'yan uwa 'yan Nijar, mu ci gaba da ba da labari. Papa Putin ya ce ya gaya ma Turawa, Yahudawa tuntuni da jimawa, ya gaya musu cewa wannan aika-aika da kuke, ku je ku faɗa wannan gari, ku tada hankali, ku je ku sace arzikin gari, ku bar talaka mutane su dawwama a cikin talauci da masifa. Ya ce tuntuni na gaya musu cewa wannan abun ku daina shi duk da na tashi. Ya ce ban zuwa in yaƙi da ku, ban zuwa in halba bindiga a garin ku. Ya ce amma waɗannan mutanen wanda kuke nan kuke cuta, kuke nan kuke sata arzikinsu, ya ce zan buɗe musu idanu kuma zan taimaka musu fiye da yadda ba za ku yi tamani ba. Zan taimaka musu da sai sun shiga gaban ku, kuma zan buɗe musu ido su gane cewa ana cewa ba su da talauci gare su, ba su da komi. Zan gane cewa sun hi ku arziki, sun hi ku lissahi, sun hi ku dubara, sun hi ku ilimi. Ya ce tuntuni na gaya musu wannan. Ya ce to ba idan ka haka nan, ya ce 2024 da Mali da AES, ya ce za su kai inda kowa sai ya yi mamaki. Ya ce ya ɗauki wani alƙawari. Ya ce bisa fannin kayan yaƙi duk abin da Mali take buƙata, ya ce ta buga mishi waya. Ya ce an gama. Duk abin da Mali ta ce yau tana son shi, ya ce ta buga mishi waya kawai. Ya ce an gama. Ya ce kuma in Allah ya so ya yarda, ya ce 2024 aiki zai bunƙasa a cikin AES. Ya ce kuma kayan yaƙi, kayan kare kansu, komi da komi, ya ce zai sa su top. Yawwa. Da yake nan ya ce kuma me yake da suna AES, ya ce bari a bar comparanta da Algeria, babu comparison da Algeria. AES ta yi ƙarfin Algeria.
Yawwa. To ba idan da haka nan ya ce akwai wata munakisa da Yahudawa suka shirya ma mutane. Ya ce sun fara ma aikata ta. Ya ce akwai kayan yaƙinsu kamar kayan bindigogi, kayan da suke aika-aika da su. Ya ce to akwai wasu sun lalace. To in sun lalace ba su sani ba, wannan lalacewar tasa tana iya kawo wani cikas. Yawwa, ya ce to sai aka ce a shigo da su a nan Afirka. In an shigo da su Afirka ko sun lalace ma ko sun kawo wani cikas ko sun kawo wata matsala, to wannan matsala ta bayyana a can Afirka. Ku ji fa. Kenan suna da wasu na san misil ɗinsu ko kuma wasu bomba ɗinsu wanda ba su da kyau, wanda an watsa su suna iya kawo matsala ga ƙoshin lahiyar ɗan adam. Kuna ji sun fara shigowa da sunan Afirka, in ji Papa Putin. Ya ce to wannan abin ne yake so ya tsaida. Ya ce tuntuni sun fara. Ya ce tsohin makamai ne. Ya ce amma lalata su tana kawo cikas ga lahiyar ɗan adam. Ya ce to wannan makaman ba su sani ba, kar su je su watsar da wani rashin lahiya ko wani cuta ko wani abin da babu kyau dai a can garin su. Ya ce sai suke shigowa da sunan Afirka. Ya ce kaji aikin da suke yi kenan. Ya ce to wannan kin ne yake so ya tsaida. Ko dai a taƙaice Papa Putin ya huto ya ce AES ɗin wannan sai ta kai, AES sai ta yi in Allah ya so ya yarda.
Shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin tuni da ya ci gaba da yake ci gaba da ƙara nuna goyon bayansa da kuma ƙara wa IAS ƙara ƙarfin gwiwa domin tabbatar da ingancin tsaro da kuma yadda za su ciyar da yankin na ƙasashen nasu gaba tun bayan dai da suka bijirewa ƙasar ta Faransa. Su ma dai babban buƙatar al'ummar jamhuriyar Nijar dama tun a lokacin da aka kifar da gwamnati suna ta kira ga ƙasar ta Rasha da ta kawo musu ɗauki, amma kuma tun a wancan lokacin ƙasar ta Rasha bata amsa kira ba, sai daga baya da abubuwa suka fara lafawa. Rasha dai ta bayyana akan cewa tun a wancan lokacin bai kamata a ce daga juyin mulki kuma Rasha ta zo ta ce za ta tsaya ta yi kakayi na yi ba, domin wasu ƙasashe za su fara tunani da kuma zargi akan cewa kamar Rasha ce dai ta sa aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Amma yanzu dai cikin ikon Allah Rasha ta amince da jamhuriyar Nijar za su ci gaba da ƙulla alaƙa da kuma inganta tsaro gami da bunƙasa tattalin arzikin a ƙasar. Rasha dai ta turo wasu tarin makaman yaƙi ga ƙasashen da kuma ƙungiyar ta AES domin tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel da kuma yankin Tilaberi, inda dai an jima ana fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro da kuma matsalolin 'yan tada ƙayan baya da suke addaban yankin Sahel, wanda sojawan Faransa su gagara kawo ƙarshen matsalan. Amma dai yanzu Rasha ta yi magana akan cewa cikin ikon Allah za ta tabbatar da tsaro. Haka zalika ita ma ƙasar ta Jamus tana so ta haɗa kai da sojawan ƙasar ta Nijar domin tabbatar da tsaro a jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Tabbas dai Nijar sai dai a ce masha Allah, ƙasar ta Nijar dai tana ci gaba da samun ci gaba, dama haka ake so kuma haka ake sa rai. Tabbas dai Baba Tchiani yana iya namijin ƙoƙari domin ganin ya ciyar da jamhuriyar Nijar zuwa gaba. Tabbas duk wanda baya ƙaunar mulkin soji kuma kazalika duk wanda baya ƙaunar Baba Tchiani, to fa tabbas wannan fa maƙiyin jamhuriyar Nijar ne. Haka zalika duk wanda baya ƙaunar Assimi Goita, to fa tabbas wannan maƙiyin Mali ne. Haka zalika duk wanda baya ƙaunar Ibrahim Traore, to fa tabbas wannan maƙiyin ƙasar ta Burkina Faso ne. Domin waɗannan sojawa guda uku akwai kyakkyawan niyya da manufa a zuciyarsu akan ƙasashensu. Na roƙon Allah da ya ba su dama domin ciyar da ƙasar tasu gaba da kuma tabbatar kyakkyawan niyyarsu akan ƙasashensu.